Gwamnatin ƙasar Nijar ta tabbatar da aukuwar harin ta'addancin da ya faru ranar Juma'a 21 ga wannan wata da muke ciki a ƙauyen Fambita wanda yake yankin Tillaberi. A cewar sanarwar da ma'aikatar cikin gida ta fitar, alƙaluman farko sun nuna cewa mutane 44 dukkaninsu fararen hula sun rasa rayukansu, yayin da mutane 13 suka jikkita, ciki har da guda huɗu wanda suke cikin mawuyacin hali. Saboda haka an ayyanar da zaman makoki na kwanaki 3 a faɗin ƙasar Nijar. Harin da ake zargin 'yan ta'addar Islamic State ne suka kai shi ya faru da misalin ƙarfe 2 na rana, yayin da musulmai ke tsaka da sallar Juma'a. Waɗannan 'yan ta'adda sun zo da makamai yayin da suka kewaye waɗannan bayan Allah suna cikin sallah, suka ci gaba da buɗe wuta, suka yi kisan gilla ga waɗannan bayan Allah da suke gudanar da sallah. A wata sanarwa wadda aka fitar a gidan talabijin, kafin su bar wannan yanki, waɗannan 'yan ta'adda sun ƙona gidaje da kasuwanni kafin su fita daga cikin wannan yanki. Wannan kisa dai kisa ne na rashin imani wannan ƙungiya ta yi. Saboda girman wannan bala'in, gwamnatin ƙasar Nijar ta ayyana daga ranar 22 ga wannan wata za a sassauto da tutocin ƙasa kamar yadda idan wani abu ya faru a ƙasar Nijar. Ma'ana dai ƙasar Nijar tana cikin alhinin rasa wannan al'umma da ta yi a wannan yanki na wannan hari da wannan 'yan ta'adda suka kai. Hari ne wanda harin ya yi matuƙar muni yayin da suka kashe fararen hula ba su ji ba ba su gani ba. Ministan cikin gida Janaral Salifu Maudi ya yi tir da Allah wadai da wannan harin da aka kai ranar Juma'a yayin da musulmai suke gudanar da ibadunsu a kuma cikin watan azumi. Ya kuma ci gaba da cewa wannan shi ya nuna wannan mayaƙan da masu ɗaukar nauyinsu ba su da wata manufa wadda take nufin suna yin wannan abubuwan ne domin addini, suna yin shi ne domin ana ɗaukar nauyinsu kawai. Gwamnatin ƙasar Nijar ta tabbatar da cewa wannan mummunan laifin ba zai taɓa tafiya ba babu hukunci, kuma ta sha alwashin binciko waɗanda suke da hannu a wajen aiwatar da wannan mummunan aiki tare da hukunta su a ranar da aka kama waɗannan mutanen. Ya ci gaba da cewa wannan harin ya faru ne bayan kwanaki 2 da sojojin ƙasar Nijar suka kai harin sama ga wasu wanda ake zargin 'yan ƙungiyar ta'addanci ne a wuraren da ake haƙar zinariya na Kirle, inda dakarun ƙasar Nijar in suka hallaka mutane 45 daga cikin 'yan ta'adda, kamar yadda wata sanarwa ta soji ta bayyana. Hakan ne ya sa bayan kwana 2 wannan 'yan ta'adda suka kawo wannan mummunan hari a cikin wannan ƙauye inda al'umma suna gudanar da ibadunsu a cikin watan azumi, suka kawo musu wannan mummunan hari ba su ji ba ba su gani ba. Amma gwamnatin ƙasar Nijar ta sha alwashin cewa wannan mummunan aiki ba zai tafi a banza ba, za ta yi bincike da masu goya ma wa'annan baya da duk wasu masu hannu a wajen wannan harin za a hukunta. Idan muka koma ƙasar Mali kuma, wasu 'yan ta'adda wanda suke ikirarin jihadi sun yi niyyar aje makamansu domin kamawa a yi aiki tare da sojojin ƙasar Mali. Ga dai cikakken rahoton da muka haɗa muku. Tofa ga dukkan alamu rundunar sojojin ƙasashen AES sun fara cimma nasara a ƙasar Mali. Yayin da wata ƙungiya mai suna MSA, Mouvement pour le Salut de Azawad, ta ɗauki ƙudurin dawowa domin tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasar Mali. Wannan ƙungiya dai ƙungiya ce wadda ta addabi yankuna da dama wajen kai hare-hare. A yanzu kuma ta dawo ta ce za ta ci gaba da bin dokokin da hukumomin ƙasar Mali suka shimfiɗar. A yanzu haka ma sun dawo inda suka miƙa makamansu kuma suka ce za su kama a tare da su a yaƙi wanda ba za su dawowa ba domin tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasar Mali. Wannan ƙungiya mai suna MSA da ke yaƙi a yankin Gawo sun taru wuri ɗaya ne domin tabbatar da zaman lafiya domin bin dokokin da hukumomin ƙasar Mali suka shimfiɗa a ƙasar. Sun taru ne a ranar Juma'a 21 ga watan Maris na shekarar 2024. Sun shiga cikin wannan shiri ne domin ƙwato makamai da rushe rundunoni da aka samar ba bisa ƙa'ida ba. Wannan haɗin gwiwa da wannan ƙungiya ta kawo zuwa ga sojojin ƙasar Mali zai kawo sauƙi wurin magance matsalar tsaro a yankin Gawo wanda yake arewacin ƙasar Mali. Domin tabbatar da zaman lafiya, hukumomin ƙasar Mali sun yi maraba da waɗannan ƙungiya domin sun zo don su ajiye makamansu kuma wajen ganin sun kama an bibiyi duk wasu abubuwa wanda suka shafi tashin hankali a cikin ƙasar Mali. Waɗannan mayaƙan Sun nuna aniyarsu ta shiga tsarin zaman lafiya da kuma sulhu tare da jaddada biyayya ga hukumomin ƙasar Mali bisa tsarin dokar da suka shimfiɗa. Ma'ana dai wannan mayaƙan sun tabbatar da cewa za su yi biyayya ga duk wani tsari da hukumomin ƙasar Mali suka tabbatar domin samar da zaman lafiya a cikin ƙasar Mali. Suka ci gaba da cewa mun tabbatar da yanzu za mu yi biyayya ga duk wani tsari da mahukuntan ƙasar Mali kin suka shirya, kuma za mu buƙaci ƙungiyoyi masu irin wannan aikin da su dawo su tabbatar da zaman lafiya domin gina ƙasar Mali mai kwanciyar hankali. Ma'ana dai waɗannan mayaƙan sun bi kuma suka ce za su yi kira ga wasu ƙungiyoyi masu iƙirarin irin wannan aiki nasu domin su dawo su tabbatar da zaman lafiya a ƙasar Mali. Don haka waɗannan mayaƙan sun nuna shirinsu na yin aiki tare da hukumomin ƙasar Mali wajen dawo da zaman lafiya da haɗin gwiwar al'ummar ƙasar Mali tare da samar da ƙasar Mali guda, domin hakan zai tabbatar da zaman lafiya ga al'ummar ƙasar Mali.